Tai ka ga Arlit, mi an ka bar Arlit da shi? Shekara 55 ana kwasa uranium. Mi a Arlit? Wutar kirki ma babu, gwamnan jiha ya gai. Duk région ɗin Agadez, ina da wutar kirki? Uranium mun amso shi, mun maido shi mallakanmu, mallakan 'yan ƙasar Nijar. Kun ji kwanaki sun ce ba su ba mu izini ba mu saida. Mu ba mu tambaya izinin wani. Arziki namu ne, ba na wani ba, ba za mu tambaya izinin kowa ba mu saida shi. In mutum ya zo mai saye, mun tabbata da wanga mutum in ya saye ba wata cuta zai yi da shi ba, ya ɗauki alhakin wani, sai mu saida mishi. Wuce, mun ka zo, mun ka tardo étudiants suna tsaye, ina can sun shiga kwana. Ashe étudiants ba su shiga kwana ba, suna jiran mu. Mun ka shigo, mun ka zo, tun da mun ka wuce étudiants, ni ina ji wurin da mun ka yi taron zama Agadez Sokni yana kusa, ashe ya hi kilo 5. Nace da ƙafa za mu, ana ce min kai ba mu iya zuwa, ni ce sai mun je. Jama'a da ta taru, su sun ka sake min lissahi. Ina yi, ina yi, ina dibi in ga tribune ta hito. Tribune ina tambaya ina ne take, ana ce min tana gaba. Ina da kuzari, na ce to sai mun kai tribune. Yanzu muna yi, mun ka wuce 'yan ƙafa, mun ka kai ga masu raƙumma, mun ka wuce raƙumma, mun ka zo ga masu dawakai, mun ka zo ga masu jakkai, ni ce to, lalle sai mun shiga mota. Mun ka shiga mota, mun ka rairaho, mun ka iso tribune. Nan mun ka tardo kuma taron kuma ya mallaka taro. Jama'a na jiran ƙarfe wajen 8. Sai da mun kai awa guda shigowanmu da mun ka fara gaisa étudiants, kan mu zo wajen masarki, awa guda mun kai na jama'ar da sun ka taru bisa hanya. Kabu kabu, har da masu vélo na gani. Sun kai kayo mu, sai da sun ka kai mu masarki, sai da an ka tare. Da ina ji sai mun shiga ɗaki tare. Saboda wannan, muna yi muku godiya ƙwarai. Allah ya kare ƙasar mu Nijar.
Amin.
Ya kare 'yan ƙasar mu Nijar.
Amin.
Kishin ƙasar da a cikin zuciyoyinmu 'yan ƙasar mu na Nijar, Allah ya ƙarfafa shi.
Amin.
Kun san da in Nijar ta kubce muna, ba mu da sarman zama duniya kuma, zaman mu ya ƙare. Kenan kan mu yarda Nijar ta kubce muna. Tunda waɗanda sun ka rigai mu ba su bari Nijar ta kubce musu ba. An yi kashi, ku tuna da mallamai fiye da 300. Ba su da makami, ba su da bindiga, sai tabzi, sai Ƙur'ani. An ka kwanar da su, ba sai na gaya muku ba, kun san wurin. An kai musu yankan gilla, ba su zagi kowa ba, ba su ɓaci komi na kowa ba. Kawai mutanen nan da sun kai wannan aiki, ra'ayinsu ne haka. Sun saba, ba nan sun ka yi shi ba, ba nan sun ka fara shi. Mutane waɗannan su ne an nan gaba gare mu. Tun yanzu shekara wajen 13 suna biɗar su kawo muna fitina, ko sun kawo muna ma fitina ake cewa. Waɗannan mutanen da yau ana cewa ‘yan ta'adda, ba mu san su ba. Katsam 2012, sai ga su an rera su, an sayo cikin sahi. Tun da mun ga wannan, bayan an tada wasu ƙasashe, ba zan dogon tarihi ba, ƙasashen da an ka tada suna nan kusan mu biyu. Yau Sudan kowa ya ga abin da take ciki. Mutanen nan mutane guda. Wanda sun kai ƙasashe waɗannan, sun kai wasu ƙasashe da in na ce in tsaya in zana su, sai mun kai sallar azuri nan. Inda muna tare da malamai, muna tare da mutane masu zuwa su yi ibada, kenan ba za mu tarihi wannan ba. Amma ku sani, waɗanda sun ka kawo fitina sun ka sa cikin waɗannan ƙasashen, su ne ke fitar su kawo muna fitina. Mu kuma ba su sani ba, ba mu yi gadon banza ba, ba za mu bar banza ba.
Tsaronta ba za mu bari shi ga hannun kowa ba. Mun ɗan ƙasa, mazanmu da matanmu, mun ka tashi, mun kai tsayin daka, mun ka kama ma sojawanmu, mun ka kama ma UNPA.